Duka waɗannan abubuwa, katin waya da ruwa na water board da kuma wuta ta NEPA, duka dukiya ce ta jama'a, ba a ce dukiya ce taka ba. Waɗansu idan suka ci suna ganin cewar kamar sun ci banza ne. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'ad. Abun da ya shafi bashi, wato bashi abu ne mai girma a wato a mahangar shari'a ta addinin Musulunci. Abu ne mai girma, duk da yake mutane suna ganin shi ba komai bane ba. Duk abin da aka ce bashi fa yana nuna cewar dukiyar wace ce wani ne ka amsa da zimmar cewar idan ka samu za ka mayar masa. Ka amsa ka amfana da ita da zimmar cewar idan ka samu za ka mayar masa gwargwadon abin da ka amsa a gare shi a wurinsa. Saboda haka ba kyauta ya baka ba, kuma ba sadaka ya baka ba, a'a, ya baka bashi ne, kamar rance ne kawai aka baka, in ka samu ka mayar. Saboda haka abin da ya shafi bashin katin waya, ai shi katin wayan dukiya ce ta waɗansu mutane, ko kuma a ce katin wutar NEPA, ko kuma a ce wato bashi na ruwan water board. Waɗansu idan suka ci suna ganin cewar kamar sun ci banza ne, Allah ba zai tambaye su akan haka ba. A'a, ba haka bane ba. Ai duka waɗannan abubuwa, katin waya da ruwa na water board da kuma wuta ta NEPA, duka dukiya ce ta jama'a, ba a ce dukiya ce taka ba. Don haka ne ma aka ce an yi kati, za ka riƙa sayan wato shi katin wayan, ko za ka riƙa sayan shi katin wutar, ko kuma za a riƙa kawo maka bil idan wata ya ƙare ka biya. Saboda haka Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya anshi dukiyar mutane a matsayin bashi da zimmar yana da niyya karɓa da niyyar cewar in ya samu zai mayar, to Allah zai taimaka masa ya biya. Wanda kuma ya amsa da niyyar kawai ya ci dukiyar mutane ne akan a matsayin ya ci banza, to Allah sai ya bar shi da halinsa, ya hana shi ikon biya din. Saboda haka Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance a zamaninsa, saboda mutane ina son a san hatsarin shi bashi din. Manzo a zamaninsa idan mutum ya mutu ana bin sa bashi, yakan ce sauran sahabbai su je su yi wa dan uwansu sallah, shi ba zai sallace shi ba saboda yana bin sa bashi. Haka kuma daga baya sai Manzo sallallahu alaihi wasallam da dukiya ta yawaita, to idan mutum ya mutu ana bin shi bashi, Manzo Allah sai ya masa sallah, sai ce mu bashin yana kanmu, mu za mu biya saboda dukiya ta yawaita da ta yawaita. To yanzu kai idan ka mutu, wane ne zai biya maka? Ko danginka da kyar a samu mai biya maka, in ba a samu masu tsoron Allah ba a cikin su, waɗanda suna da ainihin jin kai. Saboda haka bashin wutar NEPA, bashin ruwa na water board, bashin katin waya, duka wannan haƙƙi ne na mutane. Duk wanda ya ci zai biya su ranar tashin alkiyama, ranar da babu naira ko dirhami, ranar da za a ɗauki ɗibi ayyukanka ne na lada da kai a nan duniya a biya su da shi. Wannan shine takaitaccen bayani game da cin bashi na shi katin waya da kuma abin da ya shafi wutar NEPA da water board. Malamai sun yi bayani akan cewar shi wanda ya ci bashi da zimmar in ya samu zai biya, sai Allah ya ɗauki ransa kafin ya samu ya biya ɗin. To wasu malamai suna cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah bai ɗaura ma rai abin da ba zai iya ba. Saboda haka suna ganin cewar ai ba laifinsa bane ba, ya karɓa da niyan zai biya ɗin, amma Allah bai bashi ikon biya ba, bai samu abin da zai biya ba har Allah ya ɗauki rayuwarsa. Idan 'yan uwansa suna sane da wannan bashi, haƙƙi ne a kansu su biya. Idan kuma ba su san da wannan bashi ba, to wannan al'amari ne tsakanin shi da Allah. Rahamar Allah tana da yawa ƙwarai da gaske. Allah na iya ainihin ɗiba daga cikin taskarsa ya biya masa wannan bashi. Duk wanda yake ganin cewa dan ya ci bashin waya ta, wato bashin katin waya ko bashin NEPA, yana ɗaukan su dai ba wani abu bane ba, to lalle a wajen Allah wani abu ne. Shine Allah yake cewa kuna ganin waɗansu ayyuka da kuke aikatawa kamar 'yan ƙananan ababe ne ko a wajen ku, amma a wajen Allah abu ne mai girma. Kai ka iya ɗaukan shi abu ne ɗan ƙarami kai a wajen ku wanda ba komai ba, amma a wajen Allah abu ne mai girma wanda ka iya kai ka ga ainihin shiga halaka ta wutar jahannama ran tashin alkiyama.